Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi alƙawari cewa insha Allah yau za mu ci gaba daga program ɗinmu inda muka tsaya. Zan iya tunawa mun tsaya a Microsoft Word ne, ga nan zan shiga in buɗe domin mu shiga mu ga abin da za mu yi insha Allah. To, da farko gashi na buɗe. Kamar yadda za a iya gani, kusan mun ɗan yi nisa a wannan tafiyar namu na Microsoft Word, kuma duk abin da ya kamata mu yi bayani kusan mun yi, iyaka akwai abubuwan da suka rage ne wanda ba mu yi bayanin su ba. To, abu na farko za mu yi bayani akan page layout ɗin nan, ga nan page layout. A nan za ka ga gayi nan ya ije maka abubuwa da yawa, amma dai zan ɗauki wasu ne kawai in yi bayani, sauran kuma ba yanzu ba. Da farko za mu zo bayani akan orientation. Orientation yana nufin wani irin samfurin page kake so, domin page yakan zo a kwance kuma yakan zo a tsaye. Yanzu kamar yadda za ku iya gani, wannan pejin ya zo a tsaye ne, gashi. Gashi idan za ku iya gani, kun ga wannan fejin ya zo a tsaye ne. So amma kuma in na ga dama zan iya mai da shi a kwance, shine sai in zo nan orientation, gashi portrait a tsaye, landscape kuma a kwance. Gashi in na danna shi, inda za ku lura za ku ga yanzu faifan ya koma a kwance. So da abin da za ka yi, za ka iya rubutunka, amma dai zai kasance a kwance ne. In kuma kana so ka mai da shi a tsaye dai, still za ka zo orientation, sai ka zo portrait, zai koma a tsaye. Wannan kenan. Sannan bayan nan sai akwai size. Wannan ba ruwanka da shi, akwai wanda sukan yi amfani da shi, amma ba zan amfani da shi a nan ba. Sai column. Column kuma yadda kake so ka raba fejin naka. In ka ga dama za ka bar shi a one, feji guda ɗaya, in ka ga dama za ka bar shi a two. Bara ku gani in mai da shi two. Idan ka mai da shi two, shi kuma aikin shi shine zai kasance a shafi ɗaya kusan kana amfani da wannan biyu ne, ɓangare biyu ne. Nan ɓangaren daban, can ɓangaren daban. Mun fi amfani da wannan idan za a yi littafi. Mostly haka akan yi, sai a raba shi. Sannan still za ka iya mai da shi kuma ya zama ka mai da ɗan gefe kaɗan, sannan kuma nan gefen ya fi yawa. Ya danganta dai da yadda mutum ya tsara shi. Kamar masu jarida da sauransu haka za ka ga sukan yi. Sannan za ka iya shi guda uku ma haka. Ya zama ɗaya layin farko ɗaya kenan. Misali, kun gani? To yanzu wannan duk a feji kusan guda ɗaya ne nake rubutu. Idan na gama zan iya zuwa, zai zo mun feji na biyu misali. Bara ku ga in kai ƙarshe. So kun gani, ga nan yanzu ina second page ne, ga nan ya bani dama in yi rubutu. Haka shi ma da zan gama gaba ɗaya zai bani dama in ce feji na uku haka. So wannan shine abin da yake tattare da shi wannan column ɗin. Sai su break, line break, duk ba ruwanka da wannan. Sai watermark. Watermark mun yi bayanin yadda watermark yake. Shine irin rubutun da zaka ga ya ratsa a jikin fefa. Bara a gani misali mu sa shi. Gani za ku ga ya ce maka confidential, confidential, do not copy, do not copy. Na farko idan kana so ya kasance a karkace kamar yadda kuka gan shi, ga nan a karkace. Na biyu kuma ga nan a tsaye. Na uku shi ma ga nan a tsaye, I mean a karkace. Na huɗu shi ma ga nan a tsaye. So duka wannan sample ne da suke baka, idan kana so ka yi amfani da wani daga cikinsu za ka iya ɗauka. Misali sai mu ɗauki wannan na farko, confidential. Idan za ka lura za ka ga nan screen ɗin ya sa mun confidential, kuma duk rubutun da zan yi a wannan abun nan ɗin ba zai kasance ya shafe shi ba, domin shi ya zama watermark, wani kawai tambari ne da yake zama a jikin bayan littafi, I mean bayan takarda. So bayan wannan akwai kuma watermark da ake sawa na hoto. Za mu yi bayani shi ya ake sa shi. Shi kuma za ka zo nan custom watermark, ga nan a nan. Ka ga na farko no watermark, picture watermark, ga nan text. So picture watermark sai ka zo ka danna. In ka danna sai ka select picture. To sai ka duba wani hotuna kake da su wanda ka san eh za ka iya sawa. Misali bari in gani, ƙila ba zan rasa hotuna ba. Yawa, kamar misali wannan. Ga nan na yi selecting nashi ne. In wanda kake so ka selecting bayan ka zaɓe shi, misali ka zo shi wanda kake so ka zaɓa ɗin, misali hoton naka, kamar wannan na zaɓi wannan, sai ka danna shi sau ɗaya. In ka danna sai ka zo nan wurin insert, sai ka danna insert. Ga nan ya nuna maka hoton ya zo. Ga nan inda hoton yake, ga sunan hoton nan jbcoffee.jpg. Scale ɗin shi ba ruwanka da wannan. Kana zuwa sai ka zo apply. Kana applying zai hau.
Sai ka ce OK. Da ka danna apply, automatically ya hau, sai kai closing window ɗin. Ga nan za ku iya lura, za ku ga gayi nan a jikin wannan takardan akwai wani ɗan hoto da ya dishi dishi, shine watermark ɗin. So za ka iya zuwa ka sa shi, babu wani matsala. Sai page color, idan kana so ka sa ma kalan ka feji gaba ɗaya ya zama ka mata wani irin kala, gayi nan. A nan za ku ga color ɗin yana ɗan hawa yana sauka, ba don komai ba saboda wannan watermark ɗin da na sa. So zan iya zuwa misali kan watermark, sai in ce remove. Ina cirewa shi kenan. Ga page color ɗina, kun gan shi. So duk wanda ka zaɓa misali za ka yi ta aiki da shi. Yanzu in na ga dama duka rubutun da zan yi, kun gani haka kalan paper zai zauna. So wannan shi ne. Bayan nan sai kuma page border. Page border ga yanda ake zaɓen shi. Na farko none, na biyu box, na uku shadow, 3D, custom. In ka zo box ka danna shi, gashi. In kana son akwati kenan, za ka zo irin wanda kake so. Nan this style ne, ga nan da wannan da wa'innan duka. Inda zan zo ƙasa za ku ga nan suna bani wani style. So misali sai in zaɓi wannan. Kun ga ga yanayin faɗin shi, ina so ya wuce haka faɗi sai in zaɓa. Misali sai in ce 4 ɗin na 4.5. To ina zuwa, kun gani ga nan layin ya hau. So idan kuma bai mun ba, zan ƙara dawowa page borders. Misali ina son kaurin shi ya ƙaru, sai in zo wurin 6, gashi, sai in apply, kun gani. So bayan box akwai kuma shadow. Eh, akwai shadow shi kuma gashi misali, shi kuma kun ga yanda yake. Kun gani? Ga dai shi ya hau, amma kuma za ku ga ya yi min wani ɗan shadow haka a wannan. So wannan shi ne. Bayan nan kuma again akwai 3D. Shi ma za ka zo apply, kun gani. To bayan nan kuma akwai art. A nan art ɗin shine za ka ga abubuwa da yawa ga su nan, sai ka zaɓa wanne kake so. So duk wanda ka zaɓa a nan, ga nan ga star nan, ga wasu irin, ga agogo nan, ga nan, ga su nan dai duk waɗannan dai a wannan borders. So misali sai in ce ina son wannan ne, kun gan shi. Misali sai in ce OK. Kun gani ga nan ya hau. So amma ba shi nake so ba, zan zo still in zaɓa irin wanda nake so, kamar wannan misali in shi nake so, kun ga gashi. So duk wanda mutum ya zaɓa page border ne sai ya wannan ɗin shi. Wannan kenan. So kun gani yanzu ba ni da alaƙa da page border. Idan ina so in cire, zan zo nan wurin. Zan zo wurin nan, gashi inda ya sa mun none. Yana zuwa none, alamar ban san ko ɗaya kenan, sai in ce OK. To automatically zai cire min. Sannan shi ma wannan page color ɗin, idan ina so zan zo ga nan no color, sai in bar shi a farin shi. So wannan shine abin da za mu kalla a wannan wurin na page layout. Wannan kuma colors ne, su kuma suna da alaƙa ne da aikin da mutum yake wannan. So bayan nan sai kuma references. References kamar da kuke gani gashi, wannan yawanci na masu rubuce-rubuce ne haka, irin masu rubutun littafi haka, irin wanda za su yi littafi a MS Word. So wannan nasu ne, yawanci da shi ne ake amfani, tun daga kan wurin references, yadda za ka tsara shi da kuma yadda za ka sa cite, ga su dai nan da sauransu. Sai mailing, in kana so ka yi mailing, ƙila misali ka yi wani abu kana so ka tura shi ta email, nan za ka zo. Sai review. Review shi ma gashi, za ku ga nan spelling, research, thesaurus, translate. Wannan duka in wani abu ya haɗa mu da shi, in Allah da zan zo mana bayani, amma yanzu ba mana bayanin shi tunda ba mu da abin da za mu yi applying, zai zama sai a hankali ne. Sai view, gashi. Shi view kamar yadda ku iya gani ga nan, zai baka wani ɗan wannan ne game da aikinka, ko in ce game da wannan ɗinka. Yanzu za ku iya gani ga na canza yanayin view ɗin. Misali full screen na sa, ga web layout, ga print layout. To yawanci dai da wannan ake amfani. Za ka zo document map in kana so, shine abin da yakan ɗan zo a gefen nan, kaga kana kaza ne, kana kaza ne, ba ruwanmu da shi. Sai thumbnails, shi ma haka duk irin shafi ɗaya, shafi. Yanzu da zan je wani shafi misali, za ku ga shafi na biyu ya tafi, shafi na uku haka gashi. So haka abin yake.
In baka so nashi kawai sai ka wannan. Sai grid lines. Grid lines irin idan kana so ka dinga tafiya ne haka a tsari, kana rubutu, kana so ka gane kana wani wannan ne, za ka inserting nashi. So shi zai baka dama ka dinga rubutun ka ko ma me zai zama na kai kana lissafe da abin da kake yi. To duka dai ba mu da buƙatan su wannan, zan iya cewa kusan iyakan shi kenan. Sai mu zo na insert. Insert ɗin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin akwai abubuwan da ya kamata mu koya a wannan wurin na insert. Abu na farko, table. Wannan na ga mun ɗan ta shan wahala game da table. Table da ka zo kawai in ka zo insert ka danna table, gashi nan automatically waɗannan da suke nan su suna baka dama ne ka zaɓi yanayin table ɗin da kake so. Za ku ga nan ina taɓa shi, table ɗin yana fitowa a jikin wannan ɗina. Kun gani? Kun gani? So in na rage kuma yana raguwa haka, gashi. So ya danganta, idan ina son guda uku ne misali haka, sai in danna, gashi. So a nan za ku ga table ɗin ya tsuke, kuma table ɗin shi ma yana da style irin nashi. Zan iya zuwa nan, kun gani ya canza min style nan, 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 nan. So amfanin su kenan, ya danganta, amma ba ruwana da wannan. In ina so in ƙara girman shi misali, sai in highlighting duka inda ya samu wannan kaman plus sign ɗin, sai ka danna shi, kun ga ya highlighting duka. To misali idan yana 11 ne, in ina son in ƙara girman akwatin, zan iya kawo shi 18, 20. Kun ga yana ƙaruwa girman shi, kun gani? So ya danganta da yadda nake so. In na sa shi at 18 misali haka, to duk rubutun da zan yi a ciki girman shi 18 zai kasance mun. Sannan zan iya canza wani irin font nake so in yi typing a ciki. In na ce Times misali, ga ni, kun gani? To duk rubutun da zan yi a ciki zai fito min ne da Times New Roman. Misali Ahmad, ko in ce misali a Iliyasu, ko misali sai in ce Zakari, kun gani? To gashi. So yanzu kun ga yanayin font ɗin ya canza. Ilai kuma da zan yi selecting wannan akwatin, sai in zo in canza font ɗin, misali sai in sa Algerian, kun gani? Misali sai in ce Yasir, kun ga rubutun ya canza ko? Misali sai in ce Bintu, ko misali sai in ce Lawal misali, kun gani? So kun ga ya canza. So haka again in ina so zan iya selecting wannan ɗin, sai in zo misali sai in canza shi kuma, sai in ce ina son wannan Bauhaus ɗin misali, sai in ce Musa, kun gani? Misali sai in ce Isa, kun gani? Misali sai in ce Sani, kun ga ya canza. So idan kuma da zan yi rubutu na normal ba tare da ni highlighting ba, zai mun Times New Roman ne, domin shi na fara selecting ɗin akwatin gaba ɗaya da shi. So wannan shine game da akwati. Yanzu misali idan ina so in ƙara wani akwatin a gefe, kai tsaye zan zo in yi right click, kun gani? Kun ga inda ya ce min insert. In ina so in sa, sai in zo, idan ina son column left to the left ne, ma'ana daga inda nake a hagu ya samun column, zan sa, bara ku gani. Kun gani, ta hagu na ya samu. To idan kuma misali ina so to the right ne misali nake so, zan sa to the right misali. Kun gani, ya samu wani sabon column. Wannan kenan. Sannan kuma idan ina so ya samu a sama daga inda nake, insert above, sai in ce above. Kun ga ya samu above. Idan ina son below ne, sai in zo daga inda nake, sai in ce insert, sai in ce below. Kun gani? Kun ga duka ya samu wasu tables haka wanda ban wannan ba. Amma tun da dai na ba da misali ne, ina son goge, sai in ce Control Z. Ina yi za dawo min da shi har yanda na wannan. To kun ga inda na tsaya dama. So bayan wannan kuma again, idan misali na yi table haka, idan kana so ka ga bayanin table ɗinka cikakke, wannan design ɗin nan za ka zo. Kun gani? Sai ka zo ka danna design. Kun gan shi? Ka ga bayanin table ɗinka, sannan ga layout, duka bayani ne na table. Amma dai design ɗin nan shine zan yi amfani da shi. So yanzu misali a wannan design ɗin, ku kalla ku gani, ga draw table nan, ga eraser nan. Draw table, idan ina son in zana wani table ɗin kuma ba tare da na je ta insert ba, zan zo in danna sau ɗaya, left click. Ina dannawa za ku ga ina hawa zai samu alaman pencil. Bara ku gani. Kun gani, alaman cewa zan zana layi kenan. So ina zuwa sai in zo daidai kan inda nake so, sai in matsa left click. In na matse, kun ga ya min highlighting ɗin kaɗan, sai ka dinga ja. To duk inda na ja shi, kun gani, duk inda ka ja shi zai ta tafiya. So ina zuwa na zo na ije shi haka, kun ga ya samu wani. In ina so daga nan zuwa nan ne in zana ɗaya, za ku gani. Kun gani, na zana wani. Idan ina son misali in zana wani ne kuma ta nan tsakiya haka misali, kun gani, kuna gani, kun gani ko ya zana mun. So idan ina son kuma ya in zana daga nan zuwa nan ne, duk da inda kake so ka tafiyar da shi za ka tafi da shi lafiya lau.
Yawwa, bara ku gani. Kun gani ya zana min. So wannan kenan. Ina so kuma in abin nan, sai in koma kan shi, sai in danna shi sau ɗaya, shikenan zai dawo min normal. Wannan kenan. Sannan idan kuma misali da na yi sai na kai ya kamata in goge, zan zo wurin wannan eraser ɗin, ga nan, sai in danna shi sau ɗaya. Ina hawa za ku ga ya samu alaman duster. Kun gani ko? To sai in zo, ina zuwa da inda nake so, sau ɗaya zan danna shi kawai. Na danna ɗaya kawai, ɗaya, kun gani ya goge, kun gani ya goge, kun gani ya goge min, kun gani ya goge, kun gani. To duk inda ka kai shi, shi kawai zai goge maka ne. Amfanin shi kenan, eraser kenan. So wannan shine game da table, abin da za mu ɗan kalla kenan kaɗan game da shi. Bayan nan kuma sannan ilai inda na ce a zo wannan layout ɗin, shi kuma layout, misali wannan akwatin ina so in yi rubutu, misali zan rubuta alhamdulillahi misali. Kun gani na rubuta alhamdulillahi. To a nan wurin ku zo ku kalli wasu abubuwa, ga su nan guda kusan tara. Kun gan su? Su kuma waɗannan abin me amfanin su? Za mu zo mu ji yanzu. Kuma sannan bayan nan misali text ɗin, idan ina so ya zama tsakiya ne, ina so ya koma gefe, ina so duk inda nake so ya koma dai kawai zan gyara shi misali. An gani? Kun gani na danna nan ya koma ƙasa. Kun ga na danna nan ya koma mun gefe a ƙasan. Kun gani ya ƙara komawa gefe. Kun gani ya koma tsakiya. Kun gani ya koma sama. Kun gani ya dawo tsakiya. Kun ga ya koma gefen dama. Sai kuma text direction, shi kuma bara ku gani. Kun gan shi a haka yanda ya koma? Kun gani? Inda za ku lura za ku ga ai alhamdulillahi ya koma min kaman sama a ƙasa. Kun gani? Na ɗan ƙara tsayin shi ne. Ku kalli yadda nake ƙarawa, da ka zo kan layin kana hawa tsakiyan shi, za ku ga ya canza muku da arrow guda biyu, ɗaya sama ɗaya ƙasa. To sai ka yi amfani da shi haka, za ka yi ta ƙara tsayin. Kamar na nan ma ina so shi ma, kun gani, zan matsa da shi, kun gani haka. Ina son matsa, kun gani ko? Ina son in ɗan matsa da shi misali. Iyakan akwatin kenan ba zai yiwu ba. So misali kun gani? So kun ga yanzu text ɗin ya koma mun ga nan ta a kwance. In na ƙara danna shi, oh sorry, in na ƙara zuwa nan misali, na ƙara danna, kun gani, kun gani ko? Kun gani da ke canzawa? Sai ya danganta da wanda nake so, ko in ce yanda nake so, shikenan. Yanzu wannan ba ya gani in dawo da shi, kun gani na dawo da shi normal. Ta ƙasa ma da gani ƙara tsuke shi ya koma, kun gani ko? So wannan shine game da wannan abin da nake so in nuna mana. Bayan nan ina ganin kusan mun gama abin da za mu wannan. Sai wannan split table, split cell, ga yanan da sauransu. Wannan duk ba wani matsala da shi, duk dai bayanin da na muku na in kana so ka ƙara adadin wannan da sauransu. Wannan kenan. So bayan mun gama yanzu, wannan shine abin da ya kamata mu sani game da table. Da Allah kowa ya ƙoƙari ya ɗauki wani abu haka kamar timetable ɗin makarantar ku ko wani abu, ka gwada zanawa ka yi mu gani. Idan ka yi sai ka ɗan turo mana mu gan shi. Wannan shine karatunmu na yau. Idan akwai tambaya ko wannan za a iya ijewa mu gani. Wannan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.